Ya yi kalmar shahada, muddin ba a haife shi a cikin musulunci ba, idan zai shiga musulunci za a laƙana masa kalmar shahada. Abu na biyu shine tsaye da sallah. Sallolin nan guda biyar wajibi ne musulmi ya tsaye da su a matsayin shika-shikan musulunci. Abu na uku shine bayar da zakka ga wanda Allah hore masa dukiyar zakka, wajibi ne ya bayar da zakka. Na huɗu shine zuwa aikin hajji, ya je aikin hajji sau ɗaya a rayuwar shi. Na biyar shine azumin wata Ramadana. Wannan hadisi Imamu Bukhari da Muslim wato suka fito da shi. Aikin hajji shine na biyar a cikin jerin shika-shikan musulunci guda biyar, shine kuma na ƙarshe a wajen saukar da shi. An saukar da aikin haji, an ba da umarnin aikin haji a shekara ta shida ta hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana jawabi kamar yadda ya saba duk sanda aka saukar da sabon hukunci ko sabon aiki, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai masahabbai jawabi ga abin da aka ce mu yi, an ce mu yi kaza, mu yi kaza. Lokacin da aka ba da umarnin aikin haji, a nan ma Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana jawabi, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ko mutane, Allah ya farlanta muku yin aikin haji, ku je ku yi aikin haji. Yana cikin wannan bayani sai wani sahabi ana ce masa Akra bin Habis radiyallahu anhu sai ya ce ma'aikin Allah, duk shekara ne za mu je mu yi aikin haji? Manzala sama bai an sami shi ba, ya sake tambaya, ya sake tambaya har sau uku. Annabi su sama ya ce da na ce eh, da fa ya tabbata. Ya ce ku bar ni inda na tsaye da ku, abinda aka ce ku yi kai ku je ku yi, daina yawan tambaye-tambaye. Abinda ya halakar daga magabatanku shine yawan tambaye-tambaye akan aikin da an kuma an ce su yi ba za su iya ba. Ku dinga haƙuri kuna tsayawa akan abin da aka ce ku yi. A cikin Suratul Ma'ida aya ta 101, Allah maɗaukaki saukar da aya akan wannan irin tambayoyin, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kuka imani, la tas'alu an ashiya'a, ku daina tambayan abubuwa waɗanda in tubda lakum tasu'ukum, idan aka muku bayani ko aka tabbatar muku da shi, to ba za ku zo ku sha wahala kuma abun zai kuma cutar da ku. Saboda haka ku tsaya abin da aka sai a yi, a yi kawai. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu, idan kuna tambayan irin waɗannan abubuwa alhalin Qur'ani bai gama sauka ba, tubda lakum, za a bayyana muku ya zama ƙarin aiki a gare ku, kuma kun an yaga za ku sha wahala. Allah sai ce afallahu anha, Allah ya muku afuwa game da yawan tambayoyi. Ku saurari abin da Annabi zai gaya muku, ku yi kaza, ku yi kaza, ku nemi sa'a wajen aikata abin da aka ce, ku nemi taimakon Allah wajen daina abin da aka ce ku daina. Wallahu ghafurun halim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai haƙuri ne. ‘Yan uwa masu girma, lokacin da aka saukar da aikin haji, Abu Huraira radiyallahu anhu ya sake rawaito hadisi inda ake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ayyuka mafifita, ayyul a'mali afdal.
Wani aiki ne wanda ya fi kowanne alheri? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ba da ansa da cewa imanun billahi wa rasulihi, yin imani da Allah da manzansa babu abin da ya fi shi alkhairi. Don aikin da za ka yi a bayan imani yake. Don abin da mutum zai yi idan bai musulunta ya imani da Allah da manzansa ba, kaga duk aikin da zai yi ba zai ba da wani amfani ba. Sai suka ce masa, to bayan wannan kuma sai me? Sai ce thumma hajjun mabrurun, bayan wannan sai aikin haji karɓaɓɓe, aikin haji da aka kiyaye dokokin Allah, aikin haji da aka yi shi domin Allah, shine abin da yake biyo bayan imani da Allah da manzansa, kamar da Imam Bukhari da Muslim wanda suka ruwaito shi. A cikin Suratul Baqara aya ta 197, Ubangiji maɗaukaki yana bayyana abubuwan da za a yi a samu hajjin mabrurun. Yace faman farada fihin alhajja, duk wanda yake aikin hajji ya wajaba a kansa, ya cika sharuɗan tafiya aikin hajji, zai tafi aikin hajji, to ga gargaɗi: fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Abubuwa guda uku su ne za ka kiyaye a tafiyarka aikin hajji, da wannan ne za ka samu aikin hajji al-mabrur, wanda yake yana daga cikin mafificin ayyuka. Menene arafat da ya ce fala rafatha? Malamai suka ce shine alqabihu min al-aqwali wal af'al, munanan maganganu da munanan ayyuka. Wanda zai tafi aikin haji tun daga gida, malamai suka ce daga tun da sanda ya niyya, to ya san cewa yanzu ya zama shi wani mutum ne na daban. Ana son ya kiyaye harshensa, ya kiyaye ayyukansa tun kafin ma ya taka jirgi ya ɗaga zuwa aikin haji. Daga lokacin da ka biya kuɗin kujera ko aka biya maka, to ka zama maniyyaci. Saboda haka tun daga lokacin za ka fara kwatanta irin ɗabi'u da ayyuka na wanda yake zuwa aikin hajji. Na biyu ya ce wala fusuka. Malamai suka ce alfusuku kullu amalin ya tanafa fi ta'alimin Islam, dukkan wani aikin da musulunci yake kyaman shi, wanda ba karantarwa ba ce ta musulunci. Duk wata ɗabi'a da duk abu da za ka yi wanda ba haka musulunci ya karantar ba, to ka daina yinsa idan za ka tafi aikin hajji. Ruwa za ka sha, kar ka sha da hannun hagu, ba haka musulunci ya karantar ba. Masallaci za ka shiga, kar ka shiga da kafar hagu, ba haka musulunci ya karantar ba. Banɗaki za ka shiga, kar ka shiga da dama, ba haka musulunci ya karantar ba. Duk abin da musulunci bai karantar ba na mu'amalat, to idan ka je aikin haji to kada ka yi wannan. Wayannan kiyaye waɗannan dokoki su za su sanya ka samu alhajjul mabrur. Na ukunsu shine jidali. Jidali, dan an ce jidali ya kowa ya sani ko? Jidali shine husuma, jayayya, ka yafuci wani, ka ture wani, ka gaya ma wani magana, kana neman tashin hankali. Da duk wannan ba na mai aikin haji ba ne. A aikin haji babu turereniya, kamar da muke ganin alazanmu suna yi. Wani da ƙarfin tsiya zai ce sai ya je ya sha nono, da ƙarfin tsiya sai ya ja taɓa ɗakin Ka'aba.
Inda aka ce da inda ba ce ba, shi ƙoƙari ke sa kai gurin, ya taka mutane, ya haura mutane, mayafin nasa ma ya yaye daga jikinsa, ya yi wujiga-wujiga. Da wannan zai jama mutum aikin haji wanda ba karɓaɓɓe ba. Aikin haji ba a son ka cutar da kowa. Aikin haji ba a so ka hantari kowa. Aikin haji ba a son ka cuci haƙƙin kowa. To kiyaye waɗannan dokoki su ne za su ƙara sa ka dace da aikin haji al-mabrur. ‘Yan uwa masu girma, a abubuwa guda biyu wato suna da kankare zunubai gaba ɗayansu. Idan mutum ya shiga musulunci, al-islamu ya jibu ma qablahu, da mutum ya shiga musulunci ya kankare masa zunubanci na baya gaba ɗaya. Wanda ya aikin hajji mabrur, to shi ma duk zunuban shi na tsakanin shi da Allah, Allah ya yafe masa. Saboda haka a wani hadisi annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya aikin hajji karbabbe zai dawo kaman ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Ni jaririn da aka je asibiti aka haife shi, ko aka haife shi a gida aka ɗauko jaririn, akwai wanda zai siya masa laifi? Kaga bai da laifin kowa kan shi, to zai koma haka, bai da laifi tsakanin shi da Allah. Amma abubuwan da ke tsakaninka da mutane na haƙoƙuwan mutane, to wannan aikin haji baya kankare shi. Abin da yake kankare shi shine ga kayanka, kamar da mutum kayan shi, wannan shine zai kankare maka wannan zunuban. Amma zunuban da ke tsakaninka da Allah, to Allah ya alƙawarin zai kankare maka muddin ka tsaya ka yi aikin hajji al-mabrur. Ɗan uwa masu girma, aikin hajji ana son a yi shi da wuri. Daga lokacin da ka samu dama, ta ana son ka hanzarta ka yi aikin hajji. Musamman ga shi muna gani yanzu kullum abun ƙara tsada yake yi, ƙara tsada yake. Wurin da za ka biya aikin hajji yanzu na mutum ɗaya ya kai da mutum shida su tafi aikin hajji da shi. Saboda haka da mutum ya samu dama ya yi ƙoƙari ya aiwatar da aikin hajji, fa da ta'ajjal, kamar da Imamu Ahmad ya rubuta a cikin Musnad nashi. Yan uwa masu girma, sharuɗai na wajibcin zuwa aikin hajji, akwai abubuwa da mutum ya kamata ya kiyaye su ko ya cika su sannan aikin hajji ya hau kan shi. Na farko shine al-islam. Ba a zuwa aikin hajji sai musulmi. Arne wanda ba musulmi ba, ba gayyace shi ya je aikin hajji ba. Abu na biyu shine hankali. Wanda bai da hankali, mahaukaci, ba gayyace shi ya je aikin hajji ba. Na uku shine balaga. Yaro ƙarami aikin hajji ba wajibi ba ne a kan shi. Idan mutum ya tafi da yaronsa ƙarami suka yi aikin hajji, to shi ya sauke farali, amma yaron bai sauke ba. Idan yaron ya girma ya balaga, to nashi yana jiran shi. Wannan da ya yi nafila ne, na farilla yana zuwa a baya. Shi baligi idan ya aikin hajji na farko, to ya sauke farilla. Duk wanda zai yi a baya ya zama mai nafila. Shi kuma yaro in ya na farko ya sauke mai nafila, wanda zai a gaba shine farilla. Na huɗu shine alhurriya, wato yanci. Bawa wanda yake ƙarƙashin wani, to bai da iko na zuwa aikin hajji. Na biyar Shine zamanta aikin haji an yi shi a lokacinsa. Kamar yadda kuka san za a yi sallah ana sai da hulun lokaci, sai lokaci ya shiga. Aikin haji ma sai lokaci ya shiga. Ba za ka tafi da Ramadana ka ce ka yi aikin haji ba, a sai lokacin aikin haji ya yi. Ba a tafiya aikin haji sai lokacin aikin haji. Daga watan Shawwal lokacin aikin haji, watannin aikin haji sun shiga. Watannin nan guda uku su suke hada aikin haji: Shawwal, Zulqada, Zulhijja. A nan ne za a fara tafiya. Ya danganta ga irin abin hawa da ake da shi, ya danganta ga irin abin hawan da ake da shi da kuma nisan gurin da ake da shi. Idan a raƙuma ne ko a jiragen ruwa ko da motoci, kowa zai auna lokacin da zai kai ya isa Makka kafin lokacin da za a fara aikin hajji. Fara aikin hajji ana fara shi ne a ranar 8 ga watan Zulhijja. To kun ga ana so kowa ya kai kafin lokacin. Addinin Musulunci yana da hikima. Luba sai ware lokacin da ake fara zuwa. Su mutane Makka masu gari, kaga idan sun ga mutum ya shigo garinsu daga Shawwal abin da ya zo a Zulhijja, ya ce aikin hajji ne, kaga identity na shi kenan, ya zo aikin hajji. Amma ka je Makka kafin Ramadan ka ce ka zo aikin hajji, suna dama su kamo ka, ka shiga musu ƙasa, za ka tsare musu wasu abubuwa. Addinin Musulunci komai yana da tsari, komai yana da lokacinsa, komai yana da tsari. Ba a ce a je a cunkushe gari su asalin masu garin ba su da walwala ba. Idan aikin haji, lokacin aikin haji ya zo, sai in kana Makka ko Madina ka san cewa lallai an cika gari, dole waɗansu harkoki na masu gari su dakata. Amma idan tunda sun san ga lokacin da za a shigo, ga san da za a fita, kaga suna da nutsuwa, suna da nutsuwa a cikin zuciyarsu. Duk yadda za ta takura maka, idan ka san cewa ga adadin lokacin, ai zai kai haƙuri. Yanzu gidanka ka yi baki, akwai biki a gidanka, baki suka dinka zuwa, kasancewa saboda bikin nan aka zo, za a yi ƙare sati ɗaya an yantsa an watse, ai za ka yi haƙuri. Ai wasu su kwanta a falo, wasu su mutu a taura a ɗaki, a tattara ɗaki. An ce babu iyaka, babu rana, ya za ka ji? Akwai takura. Yasa Musulunci yake da tsari, komi da lokacinsa, saboda 'yan baƙi, saboda masu gari su yi haƙuri da baƙi. Ku yi haƙuri, sun shigo ne cikin waɗannan watanni guda uku, za a yi a ƙare a tafi, a bar muku garinku, ku ci gaba da harkokinku. Sai masu zuwa umara kuma a ba su dama gwargwaron yadda gari zai ɗauka da gwargwaron yadda gwamnati za ta iya kula da su. Kun gani, ana ƙayyade adadin abin da za a je idan za a yi umara. A yanzu saboda yawan jama'a, aikin hajji ma ƙayyadewa ake yi, shi ma ƙayyadewa ake yi domin saboda a iya controlling ɗin mutane, a kuma iya ɗaukar nauyinsu. Allah ya saka ma masu kula da al'amuran alhazai da alkhairi. ‘Yan uwa masu girma, da aka ce manista ta'a, wanda yake da iko, wanda ya samu dama. Menene samun dama? Malamai sun ce samun dama shine samun abubuwa guda uku. Na farko shine mutum ya zama yana da lafiya. Jama'a, aikin hajji ya ci sunansa aiki da kuke ana cewa aiki ne. Wanda ya je aikin hajji ya san ya je ya yi mai ya san ya je aiki. Amma wanda bai je ba yana jin labarin aikin hajji, zai ɗauka aiki ne na wasa. Aikin hajji aiki ne. Saboda haka ana buƙatar mutum zama mai lafiya. In ba ka ba zai sha wahala sosai. Akwai masu ɗabi'ar cewa idan ba su da lafiya ko sun tsufa sosai, su je dai su mutu ko a turmutsutsu ne, sa tashi ranar lahira a sai da sun mutu a aikin haji. Akwai masu irin wannan tunanin da wannan ɗabi'ar, amma ba naka ba. Shari'a musulunci ta kawo tsari. Idan mutum bai da lafiya yana iya tura wani ya masa. Idan mutum yana da tsufa yana iya tura wani ya masa. Da amma sai ga mutanen yanzu suna cusa kansu, domin gani suke duk wanda ya mutu a Makka to direct entry ne ko? Wanda ya mutu a lokacin aikin haji direct entry ne. To saboda haka wannan yake kai ka ga mutane tsofaffi da sauransu. Hukumar Saudiya daga baya bayan nan tana lura da wannan wajen tsufan mutum kafin a bashi dama ya tafi, da rashin lafiya ɗinsa da sauransu, duk da cewa suna ɗaga ƙafa a wajen ba sa tsanantawa. ‘Yan uwa masu girma, da aka ce na biyu shine almalul kafi, mutum ya zama yana da wadatan dukiya da zai ɗauki nauyin kanshi, ya biya kuɗin kujera, ya biya kuɗin guzuri, ya biya na masauki, duk sai ya biya wannan, har na zirga-zirga. Hukumar alhazai duk ta tattara wannan. Duk abin da Alhaji yake bukatan a yi masa a Makka wanda zai biya kuɗi, to sai mutum ya biya a lokacin da zai biya kuɗin kujera. Ka gane hikima aiko? Ba za ka biya kuɗin kujera ba ka da kuɗin masauki ba. Komai sai ka biya, a baka receipt na komai. Wannan na jirgi ne, ga kuɗin da ka biya. Wannan na masauki ne da za a kama muku, ga shi abin da za ku biya. Wannan na motoci ne da za su yi zirga-zirga da ku, ga shi nan kun biya. Wannan na hotel ne, ga shi nan kun biya. Duk sai an nuna a cikin takardan, don ba a so a tafi aikin haji ana roƙo, ana bara. Ana son kowa ya ɗauki nauyin kansa, kowa ya ɗauki nauyin kansa, sannan ya tafi yana da guzurinsa har ya gama ya dawo. Zai cire kuɗi aljunsa, ya ci abinci, ya je banki ya ciro daga kuɗin da ya bara ajiye masa, ya dinka sayan abinci. In ya ƙare sake koma banki ya ciro, ya ci, ya ciyar da kanshi. Ba sai ka je kana bara ba, ba sai ka je kana kwana bakin titi ba, kowa sai ya biya kuɗin hotel. Ba sai ka je kana kwana a masallaci ba, ba itikafi ba ne. Saboda haka ba a bar mutum ya kwana ma a masallacin, don a ƙa'ida shine masauki mutum zai nema, sai dai fito daga masaukinsa ya zo masallaci ya ta ibada. Idan za ka wuni a masallaci kana ibada, ka kwana kana ibada, ba mai takura maka. Amma ka ce za ka kwanta ka yi bacci, to nan ne za ka gamu da fushin hukuma, don ka je ka nemo masauki. ‘Yan uwa masu girma, sai mutum ya tanadi wannan. Kuma ga wanda yake da iyali, sai ya tanadar musu abincin da za su ci. Ba za ka tafi aikin hajji ka bar iyalanka babu abinci ba, suna cin roƙo wajen ‘yan uwa, wajen makota, duk wannan ba a yadda ba. Ka kintsa gida, ka kintsa waje. Wannan shine damar tafiya aikin hajji. ‘Yan uwa masu girma, game da aikin hajji, dama da ake magana zuwa aikin hajji, al'umma da dama suna wasa da wannan dama ɗin da shari'a ta ce wanda yake da dama ya tafi aikin hajji. Mutane da dama a yau suna da wadata, Amma ba za su je aikin haji ba. A tunaninsu shine ba su da dama. Ya kamata kowa ya fahimci me ake nufi da dama, me ake nufi da dama. Asalin abin da shari'a ta muke magana kan dama shine azadu war rahila, guzurin abin da mutum zai ce zai dawo da abun hawa, da abun hawa. Ta a yau mutum yana da dukiya, yana da kadarori, ba zai iya sarrafa su ya sai da su ya biya kuɗin aikin haji ba. Da ga mutum yana da abun hawa sun kai kala uku, kuɗin mota ɗaya rabin sama ya kai kuɗin aikin haji, amma bai je ba. A gurinsa menene? Baya da dama. An ce manista za shi baya ciki. Kaga mutum yana da gidaje yana karɓan haya, mutum yana da kudade a banki, amma har yanzu in ka tambaye shi bai je aikin haji ba, me yake faruwa? An ce manista za. Ya kamata a koma makaranta a tambayi malamai a ƙara gano haƙiƙanin me ake nufi da manista za a ɗin nan, domin aikin haji wajibi ne. Shika-shikan musulunci guda biyar ne, guda biyu ana matuƙar wasa da su, an fi kulawa da guda huɗu, an fi kulawa da sallah da azumi. Sallah su sanda kira sallah to masallaci suna ɗaukan jama'a, kowa na gaggawan ita masallaci. Idan Ramadana ya zo kowa na tanadin ya azumi, amma aikin haji to sai ka ga ba ɗauke shi da muhimmanci ba. Zakka sai ka ga ba ɗauke ta da muhimmanci ba. Saboda haka su ma shiga musulunci ne. Daman kalmar shahada wannan ba maimaitawa ake yi a ce kullum a faɗa ba. Saboda haka yan uwa masu girma a kula da wannan. Yau zakka da aikin haji an mai da su kamar nafila, to ba nafilfili ba ne, farillai ne. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyayewa.